A karatukan baya, mutum ba zai zo duniya ya mutu ba ba tare da Allah ya bayyana mashi hakikanin gaskiya ya gane ta ba, ko ya mutu akan bata wai bai gane ba. Dole sai Allah ya bayyana masa. Wannan ya rage nashi sauran aikin na bincike, ya je yi bincike. To shi yasa za a ga na farko abin da ke taimakawa mutane su fahimci gaskiya, na biyu, na farko shine ta hanyar wa'innan jawaban, shine a zauna a wa mutane jawabi, saƙon ya isa musu. To ta wannan hanyar wani ke gane gaskiya. Wasu kuma hanyoyin ana suna gane gaskiya ne ta hanyar almujadala, tattaunawa, shine hiwar, shine kamar debate, ka fada in fada, wanda zai bayu zuwa ga mutane dama ba su san hakikanin gaskiya ba sai a wannan lokaci. Idan kuka duba misali kamar kwanan nan a ƙasar India, an yi wani debate da aka daɗe, ko mu ce ko kusan ba a taɓa irin shi a wannan lokaci da muke ciki ba. Wani debate da aka yi tsakanin wani babban mulhidi. Kun san Indiyawa, a cikin ƙasar Indiya akwai mulhidai da yawa wanda ba su yarda da samuwar Allah ba. Su ba su ma da addini, su ba su yarda ma akwai Allah ba. Su ba Yahudawa ba ne, su ba Kiristoci ba ne, sannan su ba Musulmai ba ne. Su batun maganan ma a ce akwai Allah babu shi. To wannan wani babban mulhidi ne kuma yana da mabiya da yawa a ƙasar Indiya. To akwai wani matashin malami musulmi ne, aka sa lokaci aka yi debate wanda an yi shi ne da yaren Indiyanci, wanda ya samu shaidawan mutane da dama, mutane wajen miliyan 7 suka kalli wannan tattaunawa. A lokacin da ake yinta mutane wajen miliyan 7 ne suka shaidi wannan debate ɗin da aka yi. Amma cikin iko na Allah subhanahu wa ta'ala da hujjoji, ka san tunda idan mutum ya ce bai yarda da Allah ba, ba batun aya za ka kame ba, ba kuma hadisi za ka kama shi ba. A za ka kawo abu ne wanda ya dace da hankali domin fahimtar da shi abin da shi yake da'awa a kai. Kun fahimci abin da kyau? To an samu bayan gama wannan debate ɗin an ƙure shi da dalilai masu ƙarfi na hankali, an ƙure shi ya rasa hujjojin da zai iya kare kansa da shi. Dalilin haka an samu dubban mutane. Gaskiya ni ban taɓa ganin debate da aka yi wanda dubban mutane suka musulunta ba a dai wannan lokacin kamar wannan debate din. Duka debate din an yi shi bai wuce sati ɗaya ba, ko bai kai ma sati ɗaya ba, duka bai wuce kwana 4 zuwa 5 ba da ya wuce. Amma dubban mutane da suke wannan aƙidar na cewa ba su yarda akwai Allah ba sun musulunta, sun shiga musulunci dalilin wannan debate din. To shi yasa za mu ji Allah yana cewa wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan illa alladhina zalamu minhum wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun. Kar ku yi jayayya, kar ku tattauna da Ahlul kitabi ko wasunsu. Allah ya ce sai akan abin da zai ba da amfani. Domin akwai debate din da bai da amfani. Za a zo a yi ne a sawa musulmi shakku a ransu. Wani yana da yaƙini game da addininsa, amma dalilin wannan debate din sai zo ya fara shakkan shin musuluncin ma gaskiya ne kuwa, shin Allah da ake da'awa. To ana so a samu ƙwararre wanda idan an zo tattaunawa ya ƙware. Dan shi tattaunawa ba yawan karatu ba ne, a'a, ƙwarewa ne a ilmul kalam, ƙwarewa ne a fikira. To shi zai bayar da dama idan an tattauna sai kaga mutane suna ta musulunta. Amma in ba a samu ƙwararre ba, idan aka tattauna da shi aka ɗan samu wani gaba da ya kasa iya bayyana hakikanin gaskiya a kai, to zai bayi zuwa ga mutane da dama wanda suke cikin addinin za su fara shakkan addinin. To amma shi wannan matashi ƙwararre ne, kuma an samu wasu Larabawa sun fassara abin da suka yi din zuwa harshen Larabci. Amma dai har yanzu ban ga wanda suka fassara shi zuwa harshen Turanci ba. Amma an fassara wannan tattaunawa zuwa harshen Larabci, tambayoyin da aka yi masa da tambayoyin da ya yi gwargwadon iko. Dama galibi abin da yake kawo da'awar cewa babu Allah duk da irin wa'innan hanyar ne wajen kore hakikanin abin da Allah ya tabbatar ma kansa, ko kuma mutum ya ce Allah ba a sama yake ba. To wannan ka kama hanyar da'awar babu ma samuwar Allah ne. To shi yasa su hanyoyi Allah ya tabbatar mana da hanyoyin da yake tabbatar da yana nan, ba wai baya nan ba.
Saboda irin wannan akaliyan ne. Idan ka zo ka ce sawun raƙumi, daga cikin hanyar da ake ƙure su da shi shine za ka kawo wasu abubuwa da bai yiwuwa ya samar da kanshi sai an samar da shi. Misali, kamar ka ce sahun raƙumi, sahu wani abu ne samamme amma bai samar da kanshi. Idan ka ga kashin awaki, to za ka ce akuya ta bi nan. Idan ka ga saɓan maciji, za ka ce to maciji ya bi nan, saboda saɓa baya yin kansa. Kaga ya nuna kenan idan ka gan mu halittu, ya nuna akwai wanda ya yi mu. Kamar yadda in ka ga saɓan maciji, ya nuna akwai wanda ya yi, akwai macijin da ya yi wannan wa saban. Idan ka ga sawun takalmi, ya nuna akwai wanda ya taka wajen. An bayanci abin da kyau? To duk wani abin nan, wa'innan abubuwa ne wanda suke nuna aƙaliyan a hankali zai nuna alamar samuwan wa Allah. Shi yasa akwai tattaunawa da aka taba da wani mulhidi shi ma da ya ce ba Allah. To da malamin ya zo sai ce, to ka ce ba Allah? Sai ce eh. Ka tabbatar? Ce eh, ba Allah. Me dalilin ka? Ya ce saboda duk abubuwa samar da kansu suka yi. Ya ce kamar mu ɗin nan nature ne ya samar da mu. Haka in kaga an yi ruwa, babu wanda yake yin ruwan nan, ba mai ita. Nature ne kawai, in yayi damuna ta zo, kuma in nature din ya wuce sai ta ɗauki. Haka zafi, haka sanyi. To wa'ina abubuwa ne da nature ke tafiyar da su. Har ma zaka ji suna challenge, suna cewa da Allah na nan bai kamata duniya ta zama haka ba. Kusan duniya ta yi losing control a yanzu. To inda Allah na nan, me ya kamata a ce yayi? Da sai ta duniya ta saitu a nasa lissafin ba. To wannan malami da ya ga mutumin nan yayi nisa, sai ya ce to shikenan. Sai can sai shiru, sai ya ƙyale shi. Bayan ya ɗan yi relax haka, sai ya ce mishi, baka wani labari? Sai ya ce eh. Sai ce, na taɓa ganin wani jirgin ruwa ne da ya taho shi kadai, kuma ba wanda yake operating ɗinsa. Ko da kake ji ana cewa akwai jirgi mara matuƙi, ai akwai wanda yake operating ɗinsa daga can ai. To amma shi wannan jirgi ne amma ba wanda yake operating ɗinsa. Shi yake tuka kansa kuma ya ɗebo kaya. Idan ya zo da kayan, sai kayan ya ce da irin buhun shinkafa ne, da kwalin Indomie, da kwalin taliya, da su Maggi da sauransu. Ya ce kawai sai na ga wannan jirgin ya faka a bakin ruwa. Kawai sai na ga shi buhun shinkafan sai ya tsalle da kansa, sai ya sauko ya aje kanshi. Yana ji yana ba da labari, sai ya ce kuma can kwalin taliya na ga shi ma ya tsalle da kansa, sai ya aje kanshi. Can sai na ga kwalin Maggi shi ma ya tsalle. Duka suka yi tsalle, da na Indomie, duka suka yi tsalle, suka tara kansu, suka seta kansu a inda ya kamata a aje. Wata mota ta zo, suka hahaura kansu. Sai wannan mulhidi ya ce, a wannan karya ne, a wannan karya ne, ba zai yiwu ba. Kai ma ka san karya. Ya ce to ya aka yi ka gane wannan ba zai yiwu ba? Shi wannan taliyar da buhun shinkafan ba zai iya saukar da kanshi ba, sai an saukar da shi. To ya ake kake tunanin cewa mu ɗin nan haka kawai muke sarrafa kanmu, ba mai sarrafa mu? Dole kamar yadda ka yadda taliya ba za ta saukar da kansa ba, dole mu akwai wanda yawa, akwai wanda yake sarrafa mu. Sai sa ya ce yudabbirul amra. Allah ya ce yana wato lura da wa al'amari. Kulle yaumin huwa fi sha'an. Allah kullun cikin wa. Shi yasa yake cewa wa'innan sammai da kasai da duk halittu su ya ce musakharatun bi amrihi. Duka abin horuwa ne da umarnin Ubangiji. Ka kalli saman rana, idan ka kalli rana za ka ga babu wani diesel da ake sawa ko fetur ko gas da yake taimaka mata wajen haskawa, amma ba ta taɓa fashin haskawa ba. Wa ke sarrafa ta? Wannan in ka kalli wata, ita ma haka. Idan rana ta haska sai ka ji zafi, in wata ta haska sai ka ji sanyi, sai kuma dare yayi, sai kuma yini yayi. Wannan yinin da daren wake taho da wake tafi da su? To kamar yadda duk wani living things and non-living things ba za su iya existing da kansu ba sai an samu wanda zai zama yana operating ɗinsu. To dole ka yarda cewa me akwai wanda yake operating ɗin halittu, shine Allah. Wa yake tsir lokacin da zaka tsirar, zaka shuka masara, masaran ba za ta shuka kanta ba, ko zai yiwu?
Ba ta shuka kanta. Amma idan ka sa ta a cikin wannan, to daga nan sai ta tsiro. Wa ke tsiro da ita? Me ya hana ta tsiro a hannunka? Sai da ka zuba mata ruwa, kuma ruwan daga yana ya sako? Daga sama. Idan ka kalli kuma saman, ba wanda ya taba kure ta da ya iya gano cewa ga wani abu da can har yanzu babu, kuma ba za a yi ba. To wannan da wasu wa'annan kalaman duk su ne ake amfani da su wajen ƙura mulhidi wanda bai yarda akwai Allah ba. To daga nan Allah ya da sai kaga mutane da dama suna shiga addinin Musulunci afwajan afwajan. Yana da kyau ku nemi wannan debate din da aka yi, musamman idan an samu fassara na Turanci zai taimaka. Debate ne, ina ji debate ne aka yi sama da awa 1, kuma na gan shi a YouTube sosai, an ta ana fassara shi da yare kala kala. Da Indiyanci aka yi, amma ni na ga na Larabcin, amma har yanzu ban ga na Turancin ba. Kuma na san dai za a samu wanda za su yi na Turancin su fassara shi, saboda wanda ba sa jin Indiyanci da Larabci su wato ainihin ji shi da Turanci. To duka wannan al'amarin da yake tabbatar da samuwar Allah subhanahu wataala ta hanyar al'amura. To kaga wannan tattaunawar ya taimaka wajen musulunta masu musulunta, saboda dama wani bai fahimci gaskiyar ba ne. Duk aksari wa'annan atheist ɗin da mulhidai da suke cewa ba Allah, da za a samu ƙwararre da zai zauna da su, to shikenan za su fahimci abin da kyau, za su fahimci cewa wani al'amari ne. Abinda dama ke kai su zuwa ga wannan mulhidanci, na farko rashin tauhidi, na biyu shine yawan tunani da zaman kadaici, sai ba wa mutum dama ya fara lissafi. To da mutum ya je ya fara lissafi, ya hararo mishi wani abin da ya fi kwakwalwar shi, sai ce to babu abin. Tare da cewa ya sani ko bature yanzu in zai maka abu yana da limit. To Allah ne zai yi ka baka da limit? Komai naka yana da limit a jikinka. To idan za ka fahimta, idanka yana da wa? Yana da limit. Akwai abin da daga nan nesa baka iya ganin shi, amma kuma rashin ganin shi shi ya nuna ba abin. Kun fahimci abin da kyau? Akwai Microsoft da ake da shi wanda yana iya haska maka ƙananan halittun da idanka baya gani, amma abin suna nan, amma ai kai baka ganin su. Amma da za a sa Microsoft ɗin nan a haska shi, sai kuma yanzu idanka ya gani. Fakashafna anka gida aka kenan. To wannan abin da baka gani ba shi ya nuna babu shi ba, amma Allah ya maka limiting idanka ne saboda abin yayi kankantan da idanka ba zai gan shi ba. Akwai halittun da yanzu idanka baya gani, amma suna nan suna existing. Yanzu misali, in ka ɗauki maniyi, da za ka ɗauki maniyi ka saka a wani abu, ba ka ganin ƙwayan halittar da ke cikinsa, amma ana gaya maka cewa ƙwayan yana rayuwa, akwai ƙwayan halittar da ke rayuwa a cikin wannan maniyi. To da za a sa Microsoft a haska shi, daga nan sai idan kuma ya dinga gani ga sana har suna motsi, amma a idan ka haka baka iya ganin wani alama. So ya nuna cewa idan ka yana da limit ɗin abin da yake iya gani. Haka kunnanka akwai limit ɗin da yanzu in an kira ka zaka ji, akwai limit ɗin da in an yi nisa ba za ka ji ba. So idan ka lissafa wa'innan hawas ɗin tsakanin ido da kuma kunne, to za kuma ka lissafa shi da kwakwalwanka kuma. Shi ma kwakwalwanka akwai tunanin da yana iya riskan shi, akwai kuma tunanin da ya fi ƙarfin kwakwalwanka dan yana da limit. To daga cikin limit ɗin shine an kange maka gano waya samar da Allah, sai aka ce shi ya samar da kanshi. Ba za ka taɓa iya gane wannan ba, kwakwalwarka ba ta ita baka wannan ba. Ya aka yi kaza, ya aka yi kaza, wannan al'amura ne na Allah da ya baka iyaka. Kamar yadda idan ka yake da iyaka, haka kwakwalwanka yake da wa. To da irin wannan ake amfani da su sai a ƙure wanda ya ce ba Allah. Ta ce wannan limit ne. To in ka iya wa'innan kalaman, in ka zauna da shi, to da kanshi zai karyata kanshi. To shi yasa ilmul kalam yana da matuƙar muhimmanci, ka koyi iya magana. To wannan zai baka dama ka iya ganar da wanda bai gane gaskiya ba. Duk da irin wannan ake amfani da shi a dinga halaka mutane. To sai ga wanda bai fahimci wannan ba, sai ga an halaka shi. To shi yasa a nan wajen yake nuna mana cewa ashe kaga sakamakon aikin su ne yasa suka bace, saboda bayan an bayyana musu gaskiya. Amma fal hidayatu hidayatan, shiriya kala biyu ne. Shine hidayatul irshadi, akwai shiriya ta shiryawa, wato nuna hanya. Kamar yanzu wannan wa'azin da nake mu, wani da yake media zai ji, ba duka ba ne wanda yake jin wa'azin ya yarda da abin da kake faɗa. Akwai Kiristoci suna bi, amma suna ji ne, amma ba dan su yarda ba. To wannan kaga bayanin da nake musu shine irshad. Na nuna musu, amma ba lalle ba ne dole kuma suwa su karɓa abin da na faɗa musu. To shi ake cewa hidayatul irshad. Sannan wa hiya hazihi ammatul lil mu'min wal kafir, wannan ya gama kowa, Mumuni zai shiga, kafiri zai shiga, duka kowa yana saurare. Da wanda ya yarda da abin da na faɗa da wanda bai yarda ba, kowa zai iya saurare na, amma kuma bai zama dole kowa ya ɗauki abin da na faɗa ba. Sannan akwai wa hidayatut tawfiq, akwai hidaya ta tawfiq. Wa hadhihi khassatun lil mu'min, wannan kaɗai ya keɓanta ga mumunai ne. Allazina qabilu hudallah, wanda su kuma bayan sun ji wa'azin sai suka karɓi shiriya. To kaga Allah ya datar da su kenan. Wa irshadahu, da kuma shiriyar Allah. Waffaqahumullahu wa thabbatahum, Ubangiji ne ya datar da su sai ba su tawfiki har suka aka fada wani ya musulunta, aka fada wani ya daina sabon Allah da yake, aka fada wani ya daina zaluncin da yake. To kaga yanzu ya samu tawfiki saboda wa'azin yanzu ta mishi wa. Amma zaka je ka fada, ba kowa ba ne zai karɓa. Kamar yadda manzo Allah kaga yayi wa'azi, ba duka kowa ya karɓa ba. Har ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, akwai sauran kafirai wanda musuluncin ma bai ƙetare Jaziratul Arab ba. Amma Annabi ya bar duniya, bayan kuma ya bar duniya sai musulunci ya ci gaba da yaɗuwa. Qauluhu, da inda ya ce wa manna bihi alaihim karaman wa judan, Ubangiji ya mana yayi baiwa gare su ta hanyar karamci, wa judan, da kuma kyauta, wa tafaddulan, da kuma wato fifiko. Falahul hamdu, godiya ta tabbata ga Allah. Karaman minhu, ya'ani annahu da'ahum wa bayyana lahum, ya kira su sai ya bayyana musu, wa waddaha lahum karaman minhu, sai ya bayyana musu karamci da gare shi, wa tafaddulan li hajatihim, da kuma falala danwa dan buƙatar su. Hum ila zalika, su din suna kan haka. Sai ce amma Allahu, amma shi Allah jalla wa ala, fa innahu ganiyyun anhu. Duk abin da kaga Allah yake magana ku zo ku bi shi, shi fa Allah ba yana yi ba ne dan amfaninsa, dan Allah ya fi ƙarfin haka. Kafaru aw amanu, daidai ne mutane sun yi kafirci ko sun dawo sun yi imani, wannan kwata-kwata bai amfanan Allah, bai cutar da Allah. Ata'u aw asau, daidai ne mutane sun ma Allah biyayya ko sun saba masa, la yadurruna Allah, baya cutar da Allah. Ba ana nufin baya cutar da Allah baya fusata Allah ba. Wala yanfa'una, baya amfanan Allah. Kaga amfani ta fuskan yadda kake kallon shi daban da yadda Allah shi yake kallon shi. Da yanzu idan kai sallah, Allah baya jin daɗi? Kai sallah ba yana jin daɗi ba har ya Allah ya soka. To wannan tunda nan kuma sai ya ce wai imanin ka bi amfanar Allah. Sannan idan kafirai suka kafirce musu, baya jin haushi? Eh, yana ji, tunda ya ce wallazina innal ladhina kafaru yunadawna lamaqtullahi akbaru min maqatikum anfusakum. Haushin da Allah yake ji ya fi haushin da ku kuke ji sadda akwai ku wuta. A sadda aka ce ku yi imani, istud'auna ila al-iman fatakfurun ko? To a nan da ya ce baya amfana Allah imanin ku, sannan kafircin ku baya cutar da Allah. Wani irin cutarwa, wani irin amfanarwa? Dan ya nuna ba irin naka ba ne. Dan kai yanzu amfani a wajenka shine ka ji daɗi. Amma Allah da'a ya ji daɗi ba shi ya nuna an amfanar da shi ba. Dan misali, ko ba a yi mishi wannan da'ar ba, abin da yake nufi a nan shine ko da ba ku yi imanin ba, bai rage Allah ba. Amma kai yanzu akwai abin da in aka maka sabanin sa an rage ka. Kun gane bambancin? Duk misali, idan wani ya zo ya ƙi maka da'a, ko ya ƙi taimakon ka, ya rage ka ko bai rage ka ba? Eh, ya rage ka. Idan yi wani abu ya fusata ka, ya cutar da kai? Yes, saboda zai iya ma sa ma hawan jini, za ka iya kasa bacci. To shi Allah ba haka yake ba. Kun gane bambancin? Shi Allah wai dan an ƙi imani bai wai irin raguwa ya sa Allah ya ragu. A'a, kaga raguwan mu da bambanci da shi raguwan wa Allah. Dan an fusata Allah bai sa hawan jini ya kama Allah, wa iyazu billah. Amma kai zai iya sa hawan jini, damuwa ta sawa shi, kuma Allah baya cikin wannan. To shine amfanin abin da ake so a gaya maka, bai amfanin Allah kuma bai cutar da Allah. Imanin mai imani ko kuma kafirci mai kafirci, li'annahu ganiyun anhum, saboda Allah ya wadata. Amma mu dukkaninmu nan duk abin da muka rasa dan ba mu wadata ba ne yasa muka rasa shi, muke buƙatar sa. Mai kuɗi yana bukatan duk kuɗin sa, yana bukatan wani abu da wani zai zo ya shi ma ya amfana. Amma shi Allah ba wani abin da zaka yi ka amfane shi. To kaga dan baka yi ba bai raguwan Allah. Amma yanzu misali, duk kuɗin mutum akwai inda yake bukatan talaka.
Yanzu misali da kowa zai haɗe ya ce, "Kai Alhaji, ba za mu maka aiki ba," kuɗin nan ba zai mai amfani ba, zai cutu. Dan amfanin kuɗin shine talaka kuma su zo su masa aiki dan ya amfani da kuɗin. Kaga yanzu dole zai cutu. Amma shi Allah me yake buƙata ka mishi dan ya amfana? Wanda in baka yin ba Allah zai ragu, babu. Amma mai kuɗi fa, akwai abin nan baka mashi ba zai ragu. Haka shi ma talaka. To shine abin da ake so ku bambance tsakanin wancan da wannan. Wa inna ma haza raji'un alaihim naf'uhu aw dararuhu. Dalilin da yasa bai cutar da Allah ba, saboda amfanin yana komawa ga wanda yayi, ko cutuwan yana komawa ga wanda yayi. Fa huwa min rahmatihi bihim annahu bayyana lahum tariqal khairi wa tariqash sharri. Daga cikin rahama.